وعلى آله وصحبه أجمعين ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkan mu da saduwa a wannan yammaci na Talata, 16 ga watan Safar, wato wata na biyu a wannan shekara ta 1419 bayan hijiran Annabi sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina, wanda shine kuma yini na 9 ga watan 6 shekara ta 1998, dan ci gaba da karatunmu na sifatu salatin nabi sallallahu alaihi wasallam min at-takbir ila at-taslim ka annaka taraha. Wannan kuma shine kaset na darasi na nawa kenan? Darasi na 15. Wannan shine darasi na 15. A darasin da ya gabata baya, tunda mun dan samu hutun mako ɗaya mu ba, na manta ina muka tsaya. Ina za mu tashi? Ina za mu tashi? Salatul wutri. Za mu tashi akan salatul wutri, wato ababen da Annabi sallallahu alaihi wasallam ke karantawa a sallan wutri. Bayan mun karanta tsarin karatuttukan Annabi sallallahu alaihi wasallam a waɗansu daga cikin salloli da suka gabata baya, kamar sunnatul fajri, kamar sallan azhur, kamar abin da ya shafi qiyamul layl da sauransu, sallar la'asar da sauransu. Yau za mu tashi kan salatul wutri. Idan ba manta ba kuma a baya mun karanta hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam da suke nuni da cewa matuƙar mutum zai lizinci karatun Alqur'ani, to adadi mafi karanci na kwanaki da mutum zai sauke Qur'ani su ne kwana nawa? Kwana 3. Kada mutum ya karance ƙasa da kwana 3, wato daga kwana 3 zuwa abin da ya sama kenan. To wannan matsala ce da malamai suka yi saɓani mai tarin yawa wajen maganganu 12 kan fayyace wani adadi ne na kwanaki ya dace mutum ya sauke Qur'ani ciki. An gane ko? Amma dai hadisin Annabi ya nuna mana mafi karanci kwana 3. Galibin jumhurin malamai kuma sun tafi kwana 7. To amma akwai waɗansu ruwayoyi da aka ruwaito daga sahabbai ko tabi'ai da suke nuna wani ya karance Qur'ani a yini ɗaya da dare, wani kuma ya karance a dare ɗaya, wani ma ya karance Qur'ani tsakanin la'asar da azhar, wani ya karance daga la'asar kuma zuwa magariba. Duk waɗannan Imamun Nawawi ya tattara su a cikin littafin At-Tibyan fi adabi hamalatul Qur'an. Fi adabi hamalatul Qur'an ya kakkawo maganganu na sahabbai ko ayyukansu. To menene dangantakar waɗancan ayyuka na sauke Qur'ani a tsakanin azhar da la'asar, ko tsakanin la'asar zuwa magariba, ko kwana ɗaya, ko abin da bai kai kwana 3 ba, tare da cewa ga Annabi ya ce kaza? Galibin riwayoyin zaka samu da'ifai ne, kuma ko da ka kaddara ingancin su, aikin sahabi in ya ci karo da maganar Annabi to za a yi aiki da maganar wa? To ballantana kuma maganar tabi'i, ballantana maganar tabi'u tabi'ina. An fahimta ko? Saboda haka dai zamani mafi dacewa duk saurinka wajen karanta Qur'ani kwana 3. Salatul wutri, idan mutum na son ya fada da matsalar wannan kuma sai ya karanta littattafai kamar Majmu'ul Fatawa na Ibn Taymiyyah juz'i na 13, kamar shi littafin At-Tibyan fi Adabi Hamlatul Qur'an, kamar littafin Al-Mughni na Ibn Qudama, kamar littafin Al-Azkar na Imam An-Nawawi, da sauran littattafai na ulumul Qur'an kamar Al-Burhan fi ulumul Qur'an na Imam Zarkashi, kamar Al-Itiqan fi ulumul Qur'an na Imam Suyuti. A babin wannan matsala na karance Al-Qur'ani ko sauke Qur'ani, zamanin sauke Qur'ani kwana nawa ya kamata a yi. Sannan akwai wani ɗan ƙaramin littafi da wani malami ya yi, Bakar bin Abdullahi Abu Zaid, mai suna Marwiyatu Du'a'i Khatmil Qur'an. Ya tattara ruwayoyi dangane da addu'ar da ake da an sauke Qur'ani ɗin nan a cikin sallah ko a wajen sallah. Za ku ji suna yi a Makka. Me hukuncin ta? Sunna ce ko bid'a ce? Ta dace ko bata dace ba? Galibin ruwayoyin duk daga mawdu'ai sai da'ifai. Babu wata keɓantacciyar addu'a da aka ce Annabi na yi bayan khatama Qur'ani. Ballantana walima da ake yi idan yau za a sauke, ko kuma a ce yau ana tahajjudi za a sauke Qur'ani, mutane su cika masallaci, bayan liman ya ji min aljinnati wan nas ya ta kwararo addu'a tsawon minti 40. Bid'a ne, ma anzalallahu biha min sultan.
Kun gane da kyau? Sai ku je ku duba waɗannan littattafan da na ambata. Salatul wutri, kar ka ce ana yi a Makka ko Madina, ka duba hadisin Annabi shine magana. Kana sallallahu alaihi wa sallam yaqra'u fi rak'ati al-ula sabbih isma rabbikal a'la, wa fi thaniyati qul ya ayyuhal kafirun, wa fi thalithati qul huwallahu ahad. Annabi ya kasance a sallan wutri raka'an farko yana karanta Fatiha da sabbih isma rabbikal a'la, raka'a ta biyu Fatiha da qul ya, raka'a ta uku kuma Fatiha da qul huwallahu ahad. Wannan hadisi Imam An-Nasa'i da Imam Al-Hakim suka ruwaito shi, hadisi ne kuma ingantacce. Wa kana yudifu ilaiha ahyanan qul a'udhu bi rabbil falaq wa qul a'udhu bi rabbin nas. Wani lokaci yana daɗi akan ta da qul a'udhu bi rabbil falaq da qul a'udhu bi rabbin nas, daɗi akan me? Akan qul huwallahu, akan qul huwallahu. A raka'an ƙarshe ɗin nan bayan ya karanta Fatiha da qul huwallahu, wani lokacin sai ya kara qul a'udhu, wani lokacin kuma qul huwallahu kadai, sallallahu alaihi wasallam. Wannan Imam An-Nasa'i da Imam Ahmad suka ruwaito shi bi sanadin sahihin. Wa marratan qara'a fi rak'ati al-witr bi mi'ati ayatin min an-nisa'i. Wani lokaci raka'an farko ta wutri ya karanta wato aya 100 cikin suratul nisa'i, sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine riwayar Nasa'i din, ba wancan da dazu ba. Wa amma raka'atani ba'da al-witri fa kana yaqra'u fihi ma idza zulzilatil ardu wa qul ya ayyuhal kafiruna. Amma raka'o'i guda biyu ko da ake yi bayan wutiri, to wani lokaci annabi yana wani lokaci ya taba karanta a raka'an farko izazul, a raka'a ta biyu qul ya ayyuhal kafiruna. Wannan Imam Ahmad da Ibn Nasr suka ruwaito shi da Ibn Khuzaima bi sanadin hasanin sahihin. An gane ku? To wannan wani raka'o'i guda biyu ne shine malam ya sauka daga ƙasa ya ce sabatat hatani raka'atani fi sahihi Muslim. Akwai raka'o'i guda biyu da annabi ke yi bayan ya kammala wutiri kafin ketowar alfijir. To wannan raka'o'i guda biyu ya ce sun tabbata cikin sahihi Muslim wa ghairihi. Wa huma tunafiyani qawluhu sallallahu alaihi wasallam ij'alu akhir salatikum bil layli witran. To fa amma in muka ɗauke su to sun ci karo da faɗin annabi a cikin wani hadisin daban ya ce ku sanya ƙarshen sallar da za ku yi da daddare ta zanto wutri. To ga kuma an ce yana raka'o'i guda biyu bayan wutri, kuma ya ce mu sanya ƙarshen sallar mu da daddare ta zanto me wutri. Wannan hadisi ko da yake cewa a sanya ƙarshen sallar dare ta zanto wutri, Bukhari da Muslim sun ruwaito shi. Wa qad ikhtalafa al-ulama'u fi at-tawfiq bayna al-hadithaini. Malamai sun yi saɓani dangane da hada wannan na hadisai guda biyu don ayi aiki da su ala wujuhin lam yatarajjah indi shay'un minha. Sun faɗi maganganu daban-daban. Albani ce babu magana ɗaya da take da rinjaye akan yar uwarta, ni dai a fahimta ta. Wal ahwatu, Albani ya ce abin da yake mafi dacewa, abin da zai fi sa ka cikin wato zama daidai, tarkuhuma, wato kabar wannan raka'o'in guda biyu, ittiba'an lil amri, domin yin biyayya ga umarni. Abin da yake nufi, ya tabbata a sahihi Muslim annabi yakan yi raka'o'i guda biyu bayan wuturi. Ya tabbata kuma a Bukhari da Muslim annabi ya ce ku sanya ƙarshen sallan ku ta dare ta zanto wuturi. Can aikinsa ne, nan ko maganarsa. To ga ka'ida a wurin malamai na usul fiqh, idza ta'arada al-qawl wal fi'lu fal qawlu muqaddamun ala al-fi'li. Idan annabi aka ce ya aikata kaza, sai kuma aka ce ya ce kaza, abin da ya ce din ya saba ma abin da ya aikata, to abin da ake rinjayarwa a irin wannan hali ana rinjayar da maganansa ne sama da aikinsa. Dan aikinsa ya ihtamil al-khususiyya, ta iya yiwa khususiyya ne nashi, umarninsa fa tunda ya ce ku yi lalle ba khususiyya ba ne ba. Wannan ka'ida ce sananniya, idza ta'arada al-qawlu wal fi'lu fal qawlu muqaddamun ala al-fi'li. Wannan idan an yi a hada su a yi aiki da su, to sai a rinjayar da magana akan aikinsa. Ina fatan kun riƙe wannan. Wallahu alam, ya ce wallahu alam. To bayan ya faɗi wannan magana da waɗansu shekaru, wannan tun a bugun littafin na farko farko kenan, a wannan bugun ƙarshe sai ya ce sun mawaqaftu ala hadisin sahihin. Sannan daga baya kuma sai na samu wani hadisi ingantacce ya amuru bin raka'ataini ba'da al-witri, wanda shi ma umarni ya kunsa cewa ku yi raka'o'i guda biyu bayan wutri. Yanzu ta'arad al-qawl wal qawl kenan.
Inda an bar shi a dazu ta'arud al-qawl wal fi'lu, fal qawlu muqaddamun ala al-fi'li, amma ta'arud al-qawl wal qawlu, babu wani tarjihi yanzu, mutakar hadisai duk sun zama ingantattu, sai da ayi ƙoƙarin jam'i kenan. Yace sun mawqaftu ala hadisin sahihin ya'muru bi rak'atayn ba'da al-witri, faltaqa al-amru bil fi'li, sai aikin annabi na cewa ya kasance yana yi ya haɗu da maganarsa kuma cewa ku yi. Wa thabatat mashru'iyyatu rak'atayn lin-nas jami'an, sai ya zanto shari'a ne yin raka'o'i guda biyun nan ga kowa ga kowa, ba ke bantaccen abu ne na annabi. Wal amru al-awwal yuhmalu ala al-istihbabi fala munafata. To a nan gurin sai mu ce umarnin da annabi yayi cewa ku sanya ƙarshen sallan ku da daddare ta zanto wuturi, bin wannan umarnin mustahabbi ne ba dole ba ne, saboda gashi ya tabbata shi yana raka'o'i guda biyu bayan wuturi, kuma ya tabbata kuma ya ce a yi. Ina fatan kun fahimta. Sai ya zanto yi din ba haramci ba ne, tunda gashi aikin annabi ya ce, gashi kuma maganarsa kuma ta ce a yi. Amma cewa kar ku yi, to wannan ba haramci ba ne ba, sai dai a ce mafi kyau ƙarshen abin da zaka yi da daddare shine zama mai aha, amma wannan baya hana da daddare kuma ka sake raka'o'i guda biyun nan. Amma inda za ka rashin yi din shi yafi dacewa, amma in kai ba laifi kai ba. Wa qad kharrajtuhu fi sahiha. Albani ce wannan hadisi kuwa na yi takharijin sa cikin silsilatul ahadithu sahiha, shine jerin hadisi na 1993. Walhamdulillahi ala tawfiqi. Mun gama magana akan sallo rakawoyin wuturi. Kar ku manta mu mukan ce da su shafa'i da wuturi, amma a shari'a sunan su wuturi gaba ɗaya. Rakawoyin nan guda uku dukkanin su wuturi ne. Shi yasa wani lokacin annabi na sallatan su da zama ɗaya, tahiya ɗaya, sallama ɗaya. Tun daga raka'an farko Fatiha da sabbih isma rabbikal a'la, ta biyu Fatiha da kulliya, ba zai zauna ba, ballantana maganar tahiya, sai ya zo ta uku sannan ya zauna ya yi tahiya ya sallama. Idan ka haka kuma yayi, in ka ga dama kuma ka yi raka'a biyu ka yi sallama, sannan ka kawo ɗaya ka yi sallama, dukkan su dai sunan su wuturi din. Wannan kuma shi ma ya tabbata. Har ma Abdullahi dan Umar idan ya raka'a biyu wani lokacin kafin ya ta ukun sai ya kira yaron sai ya umarce shi da wani aiki, kai je kai kaza, je kai kaza, sannan ya tashi kuma ya ƙara ta ɗayan. An gane ku? An fahimta ku? Salatul jumu'ati, mai annabi yake karantawa a cikin sallar juma'a? Kana sallallahu alaihi wa sallama yaqra'u ahyanan fi ar-rak'ati al-ula bi surati al-jumu'a wa fi al-ukhra idza ja'aka al-munafiquna, wa taratan yaqra'u badalaha hal ataka hadithul ghashiya. Yace annabi ya kasance a waɗansu lokuta raka'an farko yana karanta suratul juma'a, yusabbihu lillahi ma fis samawati wa ma fil ardi al-malik al-quddus al-aziz al-hakim, kenan zuwa ƙarshe. Wa fil ukhra, a ɗayan raka'an kuwa sai karanta idza ja'aka al-munafiquna. Wa taratan, wani lokaci ya qara'u badalaha, a maimakon idza ja'aka al-munafiquna sai ya karanta hal ataka hadithul ghashiya. Wato raka'an farko dai Fatiha da suratul juma'a, raka'a ta biyu ko Fatiha da suratul munafiqin ko Fatiha da suratul ghashiya. An gane ko? Wannan hadisi ko Imam Muslim da Abu Dawud suka rawaito shi. Wa ahyanan yaqra'u fil ula sabbih isma rabbikal a'la wa fil thaniya hal ataka. Wani lokacin raka'an farko Fatiha da sabbih isma rabbikal a'la, raka'a ta biyu Fatiha da hal ataka hadithul ghashiya. Muslim, Abu Dawud. Salatul idaini, abin da annabi ke karantawa a cikin sallar idi guda biyu. Kana sallallahu alaihi wa sallama yaqra'u ahyanan fil ula sabbih isma rabbikal a'la wa fil ukhra hal ataka. Wani lokaci raka'an farko Fatiha da sabbih isma rabbikal a'la, raka'a ta biyu Fatiha da suratul ghashiya. Wannan Muslim da Abu Dawud. Wa ahyanan yaqra'u fihima biqaf wal Qur'an al majid wa iqtarabat as-sa'atu wa inshaqqa al-qamar. Wani lokaci raka'an farko Fatiha da qaf wal Qur'an al majid, a raka'a ta biyu Fatiha da iqtarabat as-sa'atu wa inshaqqa al-qamar. Shi ma Muslim da Abu Dawud. Wa ahyanan shi kenan ya kare ko. To wannan shine tsarin karatun sa kenan a cikin sallah ta wato ainihin sallar idi guda biyu. Waɗannan surori da ake karantawa don ana nuna wato ba wai in ka karanta waɗansu juma'ar ka bata yi ba ko idin ka bai yi ba, duk abin da ka karanta na Qur'ani wato idin ka yayi, kayi Fatiha kayi sura ko wacce ce yayi. Amma idan annabi ya taɓa yin abu ko yaya kai ma ka jarraba.
Idan ka jarraba kana mai itikadin koyi da annabi dan ya karanta sura kaza, sai zanto akwai ƙarin lada akai wannan na ta'assibin nabi sallallahu alaihi wasallam. Salatul janazati, sai kuma sallah ta gawa. Me ake yi a sallar gawa? As-sunnatu an yaqra'u fiha bi fatihatil kitab wa sura. Sunna ne cikin sallar gawa mutum ya karanta Fatiha da kuma sura. Wannan cewa mutum ya karanta Fatiha da Bukhari da Abu Dawud da Nasa'i da Ibn al-Jarud duk sun ruwaito. Wa sura, cewa mutum ya karanta sura, ya ce wa laysat ziyadatu shadatan kama za'ama Tuwaijiri. Imamu wato malam Tuwaijiri, wani babban malami na Saudiya, shi ya ce daɗin cewa a karanta sura wannan shadda ce, yana cikin abin da ya ce zai ci gyaran Albani akai. To yawa Albani raddi, kuma Albani shi kuma ya kare masa raddi, ya ce ka duba, dan shi Tuwaijiri yana ganin wannan cewa a karanta sura riwaya ce shadda, Albani kuma ya tabbatar masa ilmanci cewa ba shadda bace ba. A cikin mukaddimar can inda mu karanta ba, nan wannan rigima take. Da akwai mukaddimar da ta sabon wannan littafin wanda gyare-gyaren da aka yi masa wajen gyara 12 ne ya gabatar masa, ya ce huɗu ya dace da daidai, sauran kuma kuskure. Kaga adalci ke. Yace ya ci gyara, ya ce har 12 ko kaza, ya ce huɗu kan ya dace, huɗu ko uku da ya ce ya dace da daidai, sauran kuma sai dai ya karɓi kayansa, ba haka yake ba, ga ƙarin bayani. To wannan haka malaman sunna suke da'iman. Amma ka ce za ka yi karantarwa ba za ka yi kuskure ba, ba zai taɓa yiwuwa ba, sai dai kar ka karantar. Da haka idan ka gano kuskuren malami lokacin da yake karantarwa, kada ka ɗauka gwaninta kai, ba wata gwaninta da kai. Yanzu ikhlasin ka zai sa ka shigar masa da kuskuren yadda zai gyara, ba wai ka shigar masa dan cewa ka samu wani turi da an ta takabbara alaihi ko alama. A ci gyaran sa wannan ba dama ba ne ba. Shi yasa duka haka malaman sunna suke. Dan shi ilimi kullun yana tatawur ne, ci gaba yake. Akwai littattafan da yanzu an buga su da ba su fito ba. Akwai hidima da ake yanzu ga waɗansu littattafai waɗanda da babu su, yanzu kuma duk ana fito da su. Kullum ilimi na haɓaka. To shi yasa kullum idan mutum yana karantarwa to sai ya ta ƙarin bincike. Aibu ne ka tsaya karantarwa kaɗai baka karatu, kana karantarwa kana karatu, haka yake. Walakin kunu rabbaniyina bima kuntum tuallimuna alkitaba wa bima kuntum tadrusun. Baka zama malami rabbani sai ka karanta ka karantar, kana karantarwa kuma kana ƙara karatu, kana karantarwa tuallimuna alkitaba, yanzu karantarwa kake kenan, wa bima kuntum tadrusun kuma kana yin karatu kai da kanka. Amma idan ka je wata takardar shida ka ce a to ai mu mun riga mun gama, yanzu kuma sai mu zauna mu ci albarkacin makaranta. Ko kai kai muku wani littafi ka ce a mun riga mun gama, na kai littafi kaza, ai magana kuma ta kare, yanzu sai dai a ci albarkacin makaranta, ba ƙarin bincike ba abun nan. To kullum sai a yi ta jidali da kai da masu tasowa. Wato kullum akwai adab tsakanin mai karatu da mai karantarwa. Masu karantarwa in sun gane kuskuren malami sai su isar masa ta hanyar da zai karɓa a ɓoye, ba wai don su nuna kansu sun gane kuskure ba, kar su yi jayayya da shi a gaban jama'a sai a fahimci su suke su kunyata shi. Kuma in suka yi wannan sai ya zanto babu ikhlasi cikin ayyukansu, kuma ba za su samu lada ba wurin Allah. Amma in suka same su da shi a gida ko a keɓance ko a rubuce ko menene da lahaja mai kyau, to sai ya karɓa, idan ya gyara sai ga an gyara. Dan in ba haka ba, in malami ya riga zama karɓaɓɓe a wurin jama'a, kai kuma ya zanto kana sassafula dan ka gane kuskuren sa, ƙarshe ko daidai ka faɗa mutane ba za su yarda ba, dan an yarda da shi kai ko ba yarda da kai ba, sai ka faɗi daidai a ki yarda. Ba haka ba ne ba? To kullum sai mun samu ikhlasi tsakanin masu karatu da masu karantarwa. Allah ya sa mu fi ƙarfin zukatanmu. Annabi na karanta Fatiha da sura a cikin sallan janaza, wato ma'ana idan yayi kabbara ta farko kenan. Ina jin wannan matsala mun yi ta da tafsili a cikin littafin Ahkamul Jana'iz. Duk wanda yake so fahimci sallar gawa mai ake karantawa farkon ta zuwa ƙarshe, kabarbari nawa ake yi, mun karanta wannan filla filla daki daki da maganganun malamai da hadisai gaba ɗaya lokacin da muke karatun Ahkamul Jana'iz. Saboda haka sai ku nemi kaset din wajen masu kaset su binciko maka daidai wajen, sai ka ji sai ka karasa da nan. Wa yukhafitu fiha mukhafatatan, a cikin karatun sallar jana'iza annabi na ɓoye karatu, wato ɓoyewa ma'ana baya bayyana karatu kenan. Fatihan da suran zai yi su a sirrance ba'da takbiratul ula, kuma ana yin fatiha da suran ne a kabbaran farko. Ya ce Allahu akbar sai ya karanta Fatiha da sura a sirrance. Idan ya sake Allahu akbar sai ya salati, salatin annabi zaka yi. Idan kuma aka sake Allahu akbar sai ka yi addu'a ga mamaci.
Allahumma ghfir li hayyina wa mayyitina wa hadirina wa ghaibina wa zakarina wa unsana, har zuwa ƙarshen abin da ya tabbata daga annabi. Ka sake Allahu akbar, ko kai sallama daga nan, ko ka ƙara yin addu'a sannan kuma kai sallama. Kabarbari guda huɗu kenan ko? Wannan idan ka ɗauki mai salar kabbara huɗu, akwai annabi na yin kabbara sama da huɗu har zuwa kabbara tara a sallar jana'iza. Duk ya tabbata cikin hadisi. Yau in kai waccan, gobe kai waccan, jiban kai wannan, dan ka mamaye sunnar annabi sallallahu alaihi wasallam. Haka salaf suke, in suka karanci hadisi sai karanta hadisi, mutum ya je Sham ko ya je Iraki ko ina ya ɗauko hadisai, sai ya dawo gida ya zauna, sai ya duba ya ga cikin hadisan da na karanto wanne ne ban taɓa yin aiki da shi ba. Zakkar ilimi kenan. Wanne ne ban taɓa karantaswa ba, sai ya yi aiki da duk, sai ya tabbatar hadisan ya kowanne wannan ne na taɓa aiki da shi, wancan ma na aiki da shi, wancan ma na aiki da shi, sai kuma ya sake ɗaukan guzuri, sai kuma ya buga ya tafi Misra, ya je ɗauko waɗansu hadisan, ya ɗauko kuma ya sake tsaya kuma ya aiki da su. Shi yasa ilimin su ya albarka, suna tarawa kuma suna aiki da shi, kuma suna ƙoƙarin karantar da wanda bai fahimta ba. Wannan hadisi Imam Nasa'i da Tahawi suka rawaito bi sanadin sahihin. Tartilul qira'ati wa tahsinu sauti biha, matashiyar magana ta gaba, tartilul qira'ati, tartilin qira'an Qur'ani. Abinda ake nufi da tartili shine yin karatun a hankali da kuma jeranta kalma kalma, wato ba da gaggawa da yawa ba, dan idan kai karatu da gaggawa da yawa wannan sai ya bayi zuwa ga haɗiɗiye waɗansu kalmomi ko haruffa baka furta su daidai ba. Amma idan kai tartilin karatu wannan zai sa kowane harafi ka bashi haƙƙinsa, ka bashi siffar da ta dace da shi. Idan harafi yana cikin huruful isti'la da tafkhim kai musu tafkhimi, in yana cikin tarqiq kai musu, kowace sifa sai ta dace yadda ya kamata. Wa tahsinu sauti biha, kuma ana bukatan kyautata sauti wajen karatun Qur'ani. Sautinka a yaushe yafi daɗi, a duba a ga sautinka yafi daɗi lokacin da kake karatun Qur'ani. Wannan ibada ce, kyautata sauti wajen karatun Qur'ani. Ga dalilai nan: wa kana sallallahu alaihi wa sallama kama amarahu Allah ta'ala yurattilul qur'ana tartila la hazzan wala ajalatan bal qira'atun mufassiratun harfan harfa hatta kana yurattilu surata hatta takuna atwala min atwali minha. Wa kana sallallahu alaihi wa sallama kama amarahu Allah ta'ala, annabi ya kasance tamfar da yadda Allah ya umarce shi, yurattilu alqur'ana tartila, yana jeranta qur'ani matuƙar jerantawa, yana kyautata harufan alqur'ani matuƙar kyautatawa, la hazzan wala ajalatan, baya gaggawa baya sauri, bal qira'atun mufassiratun, yana yin qira'a ce mai haɗe da fassara, harfan harfan. Abin da yake nufi da harafi a nan kalima kalima, kun gane ko? Qira'atun mufassira, qira'a mai fassara. Abin nufi da qira'a mai fassara, inda kana jin larabci ka saurari karatun annabi, to kowace aya zaka ji ka fahimci saƙon da yake ciki. Saɓani in ana yi da gudu, kafin mutum ya je ya karanta wannan kalma ya ci gaba, kafin ka tuno ma'ana wancan ya riga ya wuce ka da yawa. Amma qira'a mufassira wadda take ga fitar da makharijul huruf, sannan ga tsayawa inda ya dace a tsaya, ga kuma farawa inda ya dace a fara. Wani lokacin yin wakafi inda bai dace ba sai ya bata ma'ana, ko tashi daga karatu daga inda bai dace ka tashi daga nan ba sai ya bata ma'ana. To amma qira'a idan ko ina kayi wakafi inda ya dace, in numfashinka ya yanke kayi wakafi kuma ka faro daga inda ya dace inda zai haɗe ma'ana ta ba da kyau, to wannan sai ta zanto qira'atun mufassiratu, qira'a haɗe da tafsiri ga mai jin larabci. Amma idan ko ina wakafi kake yi inda bai dace ba da inda ya dace, ko kuma baka fitar da makarijul huruf, to babu inda za a kira ta zanto mufassira, dole sai da fitar da makarijul huruf. Kuma mun sani da alqur'ani an saukar da shi da harshen larabci, babu yanda za a yi ka furta larabcin qur'ani daidai sai in ka san bakaken nan larabci guda 28 daga alifin zuwa ya'un, a ina ake fitar da su kuma ya ya kamata a yi furci da su. Ka bambance tsakanin waɗanda suke ma'abuta kusanci dan kar ka haɗa wannan da wannan, tsakanin ainun da ainun, a a wato alhamza ko alif da tashi, ka bambance shi da ainul kafa, wannan a wannan a, ka bambance tsakanin ha ha ƙarami kenan da ha ha babba kenan wajen furci, duka bambance su. Ka bambance tsakanin sinun wato sa da kuma sadun wato sa, Da kuma wato ainihin sa'un wadda muke kiranta ca a Hausa, sa, sa, so. Dole ka bambance sojan karatu, don wannan shi zai sa kira'a ta zanto mufassira. Wannan sa, wannan so, wannan kuma sa, kaga bambancin su kenan. Ka bambance tsakanin zalun da za, wato zal kenan da kuma zadi. Ka bambance tsakanin to, wato da musu hannu, da kuma ta, wato ta kenan, da kuma da, saboda suna kusa da mafita, sai ya zanto in baka yi hankali ba ka ba wannan siffar wannan ko ka kwatanta wannan da wannan, sai ma'ana ta lalace wajen karatun Alkur'ani. Koyan wannan auren mai karatu dole ne, matuƙar ya samu malamin da zai karantar da shi. Duk wanda baya bambance wannan kuma yake karanta Qur'ani, matuƙar ba malami ya rasa ba, ragwancinsa ne, to kar ya ɗauka cewa baya da laifi wajen Allah. Dole sai mutum ya iya wannan. Idan baka iya ba, wancan bai iya ba, wancan bai iya ba, wancan bai iya ba, ga malamai kun ce a sa mana karatun Qur'ani bai yi ba, ku haɗa kuɗi ku ɗauko malamin da zai karanta kuma ku samu shi albashi. Idan aka yanke muku wuta kwana 3 a unguwa, ba kwamiti ake ba je nefa har kawai da a sha ruwan sanyi, to sai ake yin kwamiti da a shiga aljanna. Komai na duniyar ka idan ka rasa, sai ka haɗa kai kai da masu buƙata irin naka don ku cimma nasara. Idan me ake ƙungiyoyin tololi, ƙungiyoyin yan sayar da manja, ƙungiyoyin masu noma, ƙungiyoyin ƙananan manoma, manyan manoma, yan ƙananan yan kasuwa, manyan yan kasuwa, duk dan a cimma manufa ta me? Ta duniya. To ka jahilci wani ba addini kuma sai ka ki haɗa kai da wanda yake da wannan matsalar irin taka don ku nemo. A unguwarku kuna da masallaci, gashi nan a rahaba a karatu, ba ku iya karatun Qur'ani ba, matan ku ba su iya karatun Qur'ani ba, ƴaƴan ku ba su iya ba, sai ku zuba sarautar Allah ido. Ga malamai a gari, ko babu a garin, ya kamata ya zama wajibi ku fatauci ku je ku ɗauko malami a wani gari, ko da contract ne ku yi da shi, zo ka ba mu karatun shekara ɗaya dan ya kasance mun iya Fatihar da za mu yi sallah da ita da kuma izu 5 na ƙasa. Ku yi contract da shi, a wata nawa za mu baka, ko da baro gare shi zai yi, ko da zai nemi hutu a wurin aiki, ku yi contract da shi ya zo kuma a tsara karatun yadda ku. Wannan dole ne in mutum zai addini. Amma mun ɗauki addini da sakaci da wasa kawai. Saboda haka sai mutum ya tashi ya yi shekara 60 a duniya, 50, amma bai iya karanta littafin da aka saukar wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Duk hirar duniya da shirme mutum ya iya, duk siyasar duniya zaka iya yin tahalili akan ta, kowane irin abu zaka iya forecasting dangane da matsala kaza da matsala kaza, ka rinka hasashe dangane da wani abu zai faru, amma ka kasa kanka hasashen da zaka karanta Fatiha daidai. To wannan in ma mutum ya ce yana son aljanna, ai hira yake. Aljanna ba da addu'a ba kawai, Allah samu aljanna, ba da haka ake shiga aljanna ba, sai da aiki. Jaza'an bima kanu ya'maluna. Hatta kana yurattilu surata, annabi ya kasance wani lokaci yana jeranta karatun sura daki daki, hatta takuna atwala min atwal minha, hatta zanto ta fi tsawo sama da sura da ta fi ta tsawo. Saboda me? Ya jeranta karatun a hankali a hankali. Sai ya karanta idza jaa, saboda yadda ya tsaya ya jeranta ta, sai ka ji kamar ta fi wailul likulli kuma da lumaza tsawo. Ko ya karanta lam yakun allazina kafaru, ka ji kamar ta fi suratul juma'a tsawo, saboda yadda ya jeranta karatunta ba da gaggawa ba, sallallahu alaihi wasallam. Da haka babban makasudi wajen karatun Qur'ani ba wai yi da yawa a guje tar ka zuba ba, yi daidai shine abin da ake buƙata. Yi daidai ko ba yawa. Da kai izu 10 a guje far baka fahimci komai ba, ka kare da Qur'ani, gara ka tsaya kai izu 2 lafiyayyu, ya fi lada wajen Allah. Wa kana yaqulu, annabi ya kasance yana cewa, yuqalu li sahibil qur'ani, za a faɗa wa ma'abucin alqur'ani a gobe kiyama, iqra wartaqi warattil kama kunta turattilu fid dunya fa inna manzilaka inda akhir ayatin taqra'uha. Za a ce da makarancin Qur'ani mai yawan lazuntan karatun Qur'ani, a ce iqra wartaqi, karanta ka kara matsayi. Ya riga ya shiga aljanna ba, to aljanna kuma ya bene ne. To karatu kuma shi zai ƙara sa ya samu benen sama. Wanda ya sauke ba daidai yake da wanda ya karanta izu 50, wanda ya izu 50 ba daidai yake da mai 40, mai 5 ba daidai yake da mai 1. Za a ce iqra wartaqi, karanta yi sama. Kana ƙara karatu ana ƙara yin sama da kai, kana ƙara karatu ana ƙara yin sama da kai. Inda karatun ka ya tsaya to kuma nan matsayin ka zai tsaya cikin aljanna. Wani ya zo ya wuce ka sai ka ga ya wuce maka gaba, ya ɗaga ma hannu, ya yi gaba, shi kai kana nan baya. Iqra wartaqi kama kunta turattilu fi dunya, Kamar yadda kasance kana jera karatunka a duniya, yi shi yau a lahira don ya baka matsayi, ya ƙara ma matsayi cikin aljanna. Fa inna manzilaka inda akhiri ayatin taqra'uha, masaukinka, gidanka, ƙarshen ayar da zaka karanta. Rawahu Abu Dawud wa Tirmidhi wa sahahu. To dan Allah, me yafi wannan falala, me yafi wannan daraja? Inda duk mutane ko ina a buɗe karatun Qur'ani, ai ba hasara akai ba, babban alkhairi mutum ya jawo wa kansa. Kowace unguwa buɗe karatun Qur'ani, ko kowane masallaci na kamsa salawat inda zaka samu mutane 40, 50 su tsara wani malami ya karantar da su Qur'ani ko da su biyu ne a mako, me yafi wannan alkhairi? Ba abin da yafi wannan alkhairi. Kuma ba sai an jira an ce malami ya karantar ba. Yau matsalolin rayuwa suna da yawa. Yadda ku mutane kuke da matsalolin ku, kake bukatan abinci, kake bukatan sha, kake bukatan matar da za ta ɗauke makewa, malami shi ma ba mala'ika ba ne, yana buƙatar wannan ababen da kuke buƙata. Duk abin da ka sani kana so na rayuwa ka ji daɗi, kar ka ce haramun ne a wurin malami. Mu a ƙasar Hausa ne muke ɗauka, a to malam kuma, malam shi kare ji daɗi, shi an halicce shi ne dai sha wahala. Yadda muke son mu ji daɗi, haka malam ke so ji daɗi. Sai dai kila shi ya ɗan fi mu kana'a ne, amma buƙatar akwai ta, ba a cire masa wannan bukatun ba a matsayinsa na bil adama. To shikenan sai mu ce zai mana karatu kyauta, mu da 'ya'yanmu da jikokinmu da kowa. A'a, in ya samu dama ya mana kyauta saboda yana da wata sana'a, wannan haka aka haka shikenan. In ya rasa dama, ya rasa lokaci, kar mu yi zuciya mu ce a to malam ma ya ki karantarwa, ya ki mana kaza. Sai mu duba me yake ya hana shi. Sai wallahi na tafi kwaran ne neman abinci, to ba mu ko da yini biyu ne a mako kar ka je kasuwa, mu za mu biya wannan yinin na abin da zaka samu a kasuwa. Babuka malamai suka yi cikin littattafai na ulumul qur'ana kan wannan matsalar. Hatta Ibn Kasir a cikin tafsirinsa kan wannan matsalar sai da ya tsaya ya bayani, ya tsitsefe ga yadda ya kamata a yi. Malamin karantar da addini za a biya shi ko ba za a biya shi ba? Duk sun yadda za a biya shi. To amma mu iya fatiha ba, shikenan sai mu tsaya mu cutu. Mu iya karatun Qur'ani ba, sai mu tsaya mu cutu. Kowane irin abu na rayuwa binciko shi muke. Yadi sai idan ana yayi wani lokacin sai ka yi aike daga nan zuwa Saudiya, kai na ga wani yayi yadi kaza ana yayin sa, a sayo mu. To ya kamata mu yi wa kanmu gata game da wannan.
Wannan hadisi yana nuna ana ibada kenan aljanna.
Ba wai ibada ake aljanna ba, ai za ka karanta ne dan ka nuna matsayinka. Ibada a nan gidan duniya, can wurin sai hisabi kawai. Wa kana yamuddu qira'atahu inda hurufil maddi, annabi na jan sautin sa a wurin haruffa na maddi. Haruffan maddi su ne wawun da ya'un da kuma alifun. Al aliful maftuhu ma qablaha, wal ya'ul maksur ma qablaha, wal wawul madmum ma qablaha. Waɗannan suna ake kira huruful maddi a ilimin tajwidi, wanda duk inda aka ja sauti to ɗaya daga cikin su aka ja. Alif abin da ke kafin ta lalle zanto mai fataha, ya abin da ke kafin ta lalle zanto mai kasra, wawun abin da ke kafin sa lalle zanto mai dhamma. A inda suka samu wannan to sun zama huruful maddi kenan, kuma su ne a nahawance ake kira huruful illa. To kuma sai wawun da ya'un sa iya zantowa kuma harfalinin, su biyun su zanto harafin lin. Idan wawun ita kullum abin da ake so abin da ke kafin ta ya zanto mai dhamma, to ta zama harfin maddi kenan. Ya'un abin da ke kafin ta zanto mai kasra, ta zama harfin maddi kenan. Amma idan wawun da ya'un ya zanto fataha ta rigaye su, to sun zama hurufin lin kenan kuma a lokacin. Kamar min khawf, wawun gashi fataha ta rigaye ta. As-sayf, rihlatash shita'i was-sayf, kaga ya'un gashi fataha ta rigaye ta. To a sa'ilin nan sai ta zanto harfin lin ba harfin maddi ba. Annabi ya kasance yana jan haruffan maddi idan ya zo cikin karatunsa. Fa yamuddu bismillahi, sai ya maddi akan bismillahi, wato wannan lallam zai ce lahi ba bismillahi ba, bismillahi maddin kenan. Wa yamuddu Rahman, ya maddi akan kalmar ar-rahman, ba zai ce ba ar-rahmani ko ar-rahman. Wa yamuddu rahim, zai maddi a kalmar ar-rahim ya jaya. Wa nadid, haka kalmar nadid wa amsalha da makamantansu, duk annabi na yin maddi akan su. Ma'ana dai za ka samu harafin maddi, annabi zai maddi, sai dai maddi din yana sha bamban, ko ya zanto maddul asli tabi'i motsi biyu, ko ya zanto maddul far'i. Maddul far'i kuma shine dukkan maddu da ba asli tabi'i ba, biwa fi zalika al maddul jaiz al munfasil aw al wajib al muttasil lazim, wane ne wane ne, duk kuma haɗe can kamar yadda sharhin sa yake cikin littattafan tajwidi. Amma dai ka san maddi dai guda biyu ne, al maddul asli wal maddul far'i, wato maddi wanda yake na asali da ko maddi wanda yake reshe ne.
Waɗansu kuma suna karkasa shi ne dangane da ƙarfi ko rashin ƙarfinsa, sai su karkasa shi gida huɗu ko biyar, su ce aqwal mududi lazimun fa muttasil.
Karam kallahu, wannan ya nuna
Habba, bari in gama mana, na ce aqwal mududi, ban karasa baitin ba, ka tsaye da ni. Aqwal mududi lazimun fa muttasil, an gane ko? Sai me? Fa ja'izun fa zun fisalin fa badal. Aqwal mududi lazimun fa muttasil. Kaga maddi da yafi kowanne ƙarfi shine maddul lazim, daga nan gurin sai maddul wajib, daga nan gurin fa aridun, sai maddul aridul sukun, fa zun fisalin, sai maddul jaizul munfasil, fa badal, sai maddul badal. To duk wanda ba wannan ba kuma zai zama to maddul far'i ne, motsi bibi ne, amma maddul, wato maddul asli kenan motsi bibiyu, wannan kuma shine wanda yake na abin nan al-lazim, saboda motsin shida ne ga wurin dukkan qurra. Al-wajibul muttasil, duk qurra'u sun yi tarayya zai fi haraka biyu, sai dai zai tsaya a huɗu ko zai kai biyar ko shida, shida suka yi saɓani, amma dai ya wuce haraka biyu, don haka suke sai masa wajib. Al'aridul sukun duk sun yadda motsi biyu ko huɗu ko shida. Fa zun fisal maddul jaizul munfasil kenan, fa badal sai ko maddul badal. Kace me?
Wannan ya nuna Annabi sallallahu alaihi wasallam yana bayyana bismillah a fili.
A'a, ai ba ya ce a cikin karatu ba ne ba, ya ce maka a cikin karatun sallah ne?
Ya kuma ba.
To ai bai ce maka cikin karatun sallah ba, yana faɗin kira'ar annabi dai ga yadda take, yana jan bismillah, amma ya ce cikin sallah ko wajen sallah? A ƙarƙashin wannan ba za ka fahimci cewa yana karanta bismillah a zahiri ba, tunda bai ce maka ma cikin sallah ba, kawai yana maganan kira'a ne.
Sallar da yake sa domin ya yi tasbihin sauti biha, yana kuma kan sallar janaza ne ko kuwa?
Haba, tahsinu sauti bil qira'ati kenan, ba tahsinu sauti bi salatil janaza ba. Ya za a yi haka? Wannan fa matashin magana, tartilul qira'ati wa tahsinu sauti bi maza? Bil qira'ati. To shine tahsinu sauti biha. Wannan hadisi na ƙarshe Bukhari, Abu Dawud kenan, wato lamba ta 5 da lamba ta 6, kuma Bukhari fi af'al al-ibad bi sanadin sahih na ƙarshe kenan, al-Bukhari fi af'al al-ibad. Wa kana yaqifu ala ru'usil ayi kama sabaqa bayanuhu. Annabi ya kasance yana tsayawa a ƙarshen ayoyi kamar yadda bayanin sa ya gabata can baya. Wato duk inda annabi zai ƙarshen aya zai tsaya ya numfashi, baya haɗe ayoyi biyu lokaci guda. Idan ya alhamdulillahi rabbil alamin zai tsaya, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, baya haɗewa. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin, baya haɗewa. Ƙarshen kowace aya zai tsaya. Haka tsarin karatun annabi. Idan ka haɗe ja'izi ne, ba haramun kai ba, amma ka bar abin da ya fi dacewa, ya zanto tarkul aula ne kai, amma yin sa ɗai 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 shi ya fi dacewa. In ka haɗe kuma baka yi wani haramci ba. Suka ce inda zaka iya sauke Qur'ani a numfashi ɗaya ma ba wani haramci da kai, ga fili ga mai doki, sai kai ta yi. Wa kana ahyanan yurajji'u sautahu, wani lokaci annabi na yin tarji'in sautinsa. Wato tarji'in sauti shine sautin sai ya rinka raurawa haka, kama fa'ala yawma fatihi Makka, kamar yadda annabin yayi haka lokacin buɗe Makka, yana karatu wa huwa ala naqatihi, yana kan taguwarsa, ya qara'u suratul Fath, yana karanta suratul Fath, inna fatahna laka fatahan mubina, sallallahu alaihi wasallam, qira'atan layyinatan, karatu mai taushi wanda zaka ji na ratsa jikinka, wato da kyakkyawan sauti kuma dalla dalla daki daki, kuma yana jujjuya sautinsa yana kai kawo haka. Ku rinka yin haƙuri in gama, dan Allah ku rinka yin haƙuri. Yayi lamba daga ƙasa, min at-tarji'i qala al-hafiz, da aka ce yurajji'u sautahu, ma ya ce yana daga cikin abin da ake kira at-tarji'u. Qala al-hafiz Ibn Hajar ya ce huwa taqarubu durubil harakati fil qira'a wa asluhu at-tardidu. Abinda ake nufi da at-tarji'u taqarubu durubil harakati fil qira'a, wato ainihin yadda yake salo daban-daban na tabbatar da haraka akan haruffa. An gane ku? Wani lokacin ya ɗaga muryar, wani lokacin ya kasa da ita, shine tarji'i cikin karatu. Wa asluhu at-tardid, abin da ake nufi da sauti at-tarji'u dai shine at-tardidu. Tarji'u sauti kuma gashi nan tardiduhu fil halqi, sautin kai kai kawo a cikin makogaro. An gane ko? To amma yadda ake buƙata a yi shi Mutum ya yi shi a matsayin ɗabi'arsa ba takallufinsa ya yi ba. Za ka ji wani haka ɗabi'ar karatunsa da ka ji karatunsa haka yake, yana da tarji'i na sautinsa. Wani kuma yana da shi daga lokaci zuwa lokaci, ya danganci samun karsashi ko rashin karsashi. Wani lokaci zaka ji kai kanka kira'anka ta fi daɗi a wata rana sama da wata rana, to ya danganci kwanciyar rai da walwala da kake da shi a wannan ranar. Wani lokacin kuma duk tadabarci, ya danganci ɓacin rai da matsalolin rayuwa, ko ka je ka sha wahala layin fetur, ko mashin ya baka wahala, ko mota ta rikita ka, ko matsalar duniya, sai duk abubuwan ka su rikici. To wannan tarji'in sauti haka waɗansu ɗabi'a su yake. Idan kana sauraron waye Abdullahi Khayyat a cikin sauti ya wato Izatul Qur'an, zaka ga karatun sa yake: ya ayyuhan nasu taqu rabbakum inna zalzalata as-sa'ati shay'un 'azim yawma tarawnaha tadhhalu kullu murdi'atin amma arda'at. Haka zaka ji karatun sa. To wannan shine tarji'i, sautin ya rinka abin nan raurawa haka. To halittar ka idan tana haka wannan babu laifi. Ha kuma idan nishaɗi da kwanciyar rai ta sa ka haka babu laifi, amma ka yi takallufinsa baka da shi. To wannan babu guda a cikin ilimin tajwidi wanda suka ce bid'a ne. Ko irin tangimun nan da ake na gasan karatun Qur'ani, irin wanda Abdul Basir ke yi ana Allah, yawanci a gidan mutuwa yake, biɗa ne. Su ka san musu sun fi kowa biɗa. Da an yi mutuwa yanzu, farkon abin da za a fara yi kafin jana'iza sai a nemo waye shahararren kari a garin nan, za a je a yi cinikayya da shi, zai zo ya kada karanta Qur'ani dan mutane su taru, ana ta karatu ana taruwa har a gama taruwa, sannan a yi sallan gawa a je a binne shi. To wannan karatun da suke ana ta wannan Allah za ku ji duk a wurin gawa ake yin sa, biɗa ne. Shi kansa karatun ka san ba ikhlasi a ciki, kawai gwaninta ake da felele da Qur'ani. Na amfanin wannan. An fahimta da kyau? Kaga an kokora inda a Qur'ani inda bai dace ba. Ba wanda suka jarrabu da wannan irin mutanen Misr da mutanen Pakistan da India. Su yanzu mutanen Pakistan da India galibi ko sallan tarawih ce in limami baya wannan to baya da kasuwa, ba wanda zai tara wajen sa. Amma haka za a rinka yi ana wasa da Qur'ani ana wannan kuskure ne. Ana sa karanta Qur'ani bi gairi takalluf a ɗabi'arka. Akwai lokacin da zaka samu nishaɗin ka ji sautin ya zama haka, ba wai tsaya ka kallafa ba ne, ba wani matsanta kanka kai ba, wannan to duk ana buƙatar shi. Wa qad ka Abdullah ibn Mughaffal tarji'ahu hakaza. Abdullah ibn Mughaffal ya hikaito mana tarji'in da annabi ke a cikin karatu hakaza, sai ya alhamza guda uku, wato marubuta suka alhamza guda uku. A ƙasa qala al-hafiz fi sharhi qawlihi a alhamza guda uku dai duk da alamar maddi akan su, bi hamzatin maftuhatin ba'daha alifun, kowace da alhamza mai fataha bayan ta ga alif, a a a har guda uku, wato ya zanto a a matakin farko yadda sautin ya daban, a a mataki na biyu sautin daban, a a mataki na uku sauti daban. Ya zama mai kenan shine tarji'i. Kila sautin yayi sama yayo kasa kafin ka kammala maddi. Kun fahimta da kyau? Shine bi hamzatin maftuhatin ba'daha alifun sakinatun thumma hamzatun ukhra. Wa naqala Shaykh Ali Al-Qari, Shaykh Ali Al-Qari ya hikaito ya ruwaito mislahu kwatankwacin sa an ghair al-hafiz, amma daga wurin wani malamin daban ba Hafiz ba. Sun makala ya ce wal azharu annaha thalasu alifatin mamdudatin, wato aliful madd ne guda uku do aka ja su, to shine ya kafa maka su guda uku na haka. Wato kullun shi yasa karatun Qur'ani hanyar koyon sa shine ga ka ga malami, amma a rubuta haka yadda aka yi shi ba za mu iya ganewa ba in malami zai zo fassara. Shi yasa duk malaman Qur'ani sun yadda hanyoyin koyon Qur'ani guda uku ne, kuma ta farko ita ta fi kowace inganci, sannan ta biyu, sannan ta uku ta ƙarshe, banda ita babu wata hanya ba wannan ba. Hanya ta farko ta koyon Qur'ani shine at-talaqqi min fami shaykh, wato malami na karantawa kana kallon bakin sai da yake fitar da haruffa. Idan ya karanta ma gwargwadon darasin ya maimaita ma so yadda zaka iya, kai kuma ka maimaita a gabansa don ya gyara maka inda kai kuskure, inda kai daidai tabbatar da kai. Wannan ita ce hanya mafi inganci wajen koyon Qur'ani. Daga nan hanya ta biyu, ka zo wurin malami ya karanta maka ka ji, Kana son ka karanta suratul Juma'a, ya karance maka daga farko zuwa ƙarshe, ya karanta so adadin da zaka iya, sai kuma ka tashi ka tafi gida ba tare da ka maimaita a wajensa ba, ka je ka yi ta ijtihadin ka. Wannan ta bi kenan, bata kai wancan ƙarfi ba. Dan yanzu nan gurin zaka je gida, kila ka tuno abin da ya maka, kila wani wurin ka yi kuskuren ka. Na haka kuma wajen kai kuskure ba mai gyara, ka riga ka gama da nan. Hanya ta uku, shi malami ba zai karanta ba, yana ya dogara da ka iya tayar da baki, sai ce karanta mun, kana karantawa shi kuma yana ji, inda kai kuskure ya gyara ma, inda kai kuskure ya gyara maka. To wannan ita ce hanya ta uku. Banda wannan babu wata hanya ta huɗu wajen karatun Qur'ani. Sai ka duba wace hanya kake bi wajen karatun Qur'ani. Dole sai wannan at-talaqqi ita ce hanya, duk malaman tajwidin duniya sun yi ittifaki akan ta. Dan shi kanshi annabi da wannan ya koyi karatun Qur'ani. Malaika Jibril aka turo ya karantar da shi, har annabi na sauri Allah ce la tuharrik bihi lisanaka lita'jala bihi inna alaina jam'ahu wa qur'ana fa idza qara'nahu fattabi qur'anahu thumma inna alaina bayana. Aka ce annabi dai gaggawa ya bari mala'ika ya kammala sannan shi kuma ya karanta, in mala'ika ya karanta shi kuma sai ya karanta. Amma in mala'ika Jibril da ya faro farkon aya kafin ya kai ƙarshe sai annabi ya tafo farkon ayi. Allah ya dakatar da shi ya ce wala ta'jal bil qur'ani min qabl an yuqda ilayka wahyuhu wa qur rabbi zidni ilma. Kuma duk Ramadanan duniya sai annabi ya zo, sai mala'ika Jibril ya zo ran annabi sun yi muraja'a na Qur'ani din. Wani lokacin mala'ika Jibril na karanta, annabi na saurare, wani lokacin annabi na karanta, mala'ika Jibril na saurare. A shekarar da annabi zai bar duniya so biyu aka muraja'a na Qur'ani gaba ɗayan sa farko zuwa ƙarshe. Annabi ya ce nan na fahimci cewa to ajali na dai kuma ya kusa kenan. To dai zato annabi sai da aka turo mala'ika ya karanta da shi, kai ya zaka iya karanta Qur'ani da tayar da baki? Akwai waɗanda suke dogaro da iya karatu da rubutu na larabci, ya iya insha'i, ya iya khattal imla'i, ya iya menene, sai ya ɗauka tayar da baki kawai zai sa ya karanta Qur'ani. Malaman tajwidi ba su yarda da wannan ba, malaman qira'a ba su yarda da wannan ba. Ka'ida shine at-talaqqi, wa innaka latulaqqal qur'ana min ladun hakimin alim. Ko da kai sai kuka yi juzu amma sai kuka yi juzu tabara, kun ga kai juzu'i guda biyu a cikin alqur'ani, kowanne a gaban malami. Lokacin da ka je juzu tabara sai ka kai matsayin ka san baki, kuma ka san nunu sakina da tanwini, kun karanta littafin Hidayatul Mustafid, sai ka yanke da malami, sauran kuma ka ta dorawa kanka da kanka. Wannan ma ba a yarda da wannan hanyar ba. Dole kai kuskure cikin karatu. Duk wanda ya sauke Qur'ani a wannan tsarin, komai irin yadda ya iya tajwidi, na kalubalance shi ya zo za a ci gyaran sa. Ba wai alfahari ba fa, ba wai alfahari ba ne ba, ya zo za a ci gyaran sa, ya gamu da malaman da suka san Qur'ani za su gyaran sa. Saboda akwai kalmomi yadda ake bayar da su a karance, saɓani da kake bayarwa. Akwai harufa da za a samu masu dangantaka da juna wani lokaci ko maƙwabtaka da juna, a maimakon ka yi wa harafi haraka sai ka masa ɗauri saboda ya yi kusa da harafi mai ɗauri wani lokacin. A maimakon ka yi masa tafhimi sai ka yi masa tarkiki saboda ya yi kusanci da harafi mai tarkiki, ko a maimakon ka yi masa tarkiki sai ka yi masa tafhim dan ya yi kusanci da harafi mai abin nan mai tafhimi. Lokacin da muka je jami'atul islamiyya ajin farko, kaga dama yan kulliyatul Qur'an dukkan su hafizai ne. Amma wani malami da ya zo fara karantar da mu qira'a, tunda su kada dama ba za su karantar da kai tajwidi ba, suna ganin ka riga ka iya tun a gida, ka'ida kawai kenan. Da ya zo fara koyar da mu qira'a, duk hafizai ne fa. Daga ƙarshe dai sai da ya samu wani extra lesson da yamma dan ya karantar da mu tajwidi. Tajwidin da waɗansu sun yi sun karantar su ma malamai ne, ana ganin shine shekul islam a garinsa kafin yanzu. To shi kawai dan dagaji ne, kawai mai ido ɗaya ne a garin makafi, ya ta yawo da bazarsa kawai ana ganin cewa ai ba dama ne wani, ba wani ba dama, kawai ku ne ba ku yi karatu ba kuka kamo shi. Tunda ba sani ba shikenan sai ya ta cin karansa ba babbaka. To shi yasa ka'ida shine kowace sura sai ka ɗauke ta wajen malami har ka sauke. Baka cewa na yi izu 10 wannan na haddace tsaf kuma na iya tajwidi can zan ɗauki baki. Ka'idar dole sai ka yi talakki, ka'idar kenan at-talakki. Yanzu waye ko yake talakki? Kaset ba malami ba ne ba, saboda menene ba zai ansa maka tambaya ba. Ba haka ba ne ba, ba zai ansa maka tambaya ba. Kuma inda za ku gane talakki, akwai ababen da babu yanda za a yi ka iya su sai ka kalli malami. Idan za ka yi rawum ko za ka yi ishmam, ya za ka yi ka iya ta fuskar kaset? Dole sai da talakki.
Malami ya faɗa ka ji. Wa rawmuka isma'ul muharrak waqifan bi sautin khafiyyin kull danin tanawwala. Kaga rawm shine an-nutqu bi ba'd al-harakati bi sautin yasma'uhu al-qarib al-musghi dun al-ba'id. Furci da rabin wasali ba cikakken wasali ba. To in baka taba koya wajen malami ba, ya zaka yi ka faɗi rabin wasali da bakinka? Bi sautin yasma'uhu al-qarib al-musghi dun al-ba'id, da wani sauti wanda ke kusa zai ji amma banda wanda ke nesa. Duk wanda ke kusa zai ji haraka kai, amma wanda ke nesa zai ɗauka ɗayawa ɗauri kai. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, arrahmanir rahim. Kaga nan wurin kaji na yi harka. Arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Duk na yi haraka da wannan da wannan duk za su, amma duk wanda ke can nesa ba zai ji ba. Ihdina siratal mustaqim, dauri kenan, saboda nan ba a yin raumi. Siratal ladina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Duk ba raumi a nan, amma inda aka samu haraka wasalin kasa ko aka samu damma za a iya abin nan. Sai kuma ishimami wanda shi ba ma sauti, ishara ne kawai. Wal ishmamu itbaqu shifahi bu'aida ma yusakkanu la sautun hunaka fayashala. Haka Shatibi ya ce, la sautun hunaka fayashala. Wato kawai idan ka zo ka daure nunun, kana daure ta kuma sai ka yi ishara da baki wanda ke nuna nunun ɗin nan tana da ramma ne, mai kallon ka zai gane, wanda ko bai ganka ba zai gane ba. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Yanzu duk nan gurin kun gani, amma wanda yake waje bai san me aka yi wa dariya ba, to ya zai iya in kasa yake ji, amma duk nan kun gani. To nan gurin duk ƙarshen da yake akwai damma, bayan an sami harful mad an samu damma, za a iya wannan. Ga ya'ul madd kuma baya ga damma, nasta'inu kenan. To sai kai abin nan ishimami, shine nuni da baki. Wannan ɗaya daga cikin ishimami kenan. Akwai ishimami bi ma'ana khaltu harakatin bi haraka, ko khaltu harfin bi harfin akhar. Akwai ishimami wanda ke ɗaukar ma'anan cakuɗa harafi da harafi, ko cakuɗa haraka da harka, cakuɗa haraka da harka, wasali da wasali. Ka zo ka yi furuci da abin da yake ba damma ba, ba kasara ba. Huwa an tukhlita dammata al-fatha a al-kasra, wato laysat dammatan khalisa wa laysat kasratan khalisatan. Juz'u ad-damm muqaddam wa huwa al-aqall, wa juz'u al-kasrati mu'akhkhar wa huwa al-akthar. To wannan ismami kenan. Wa idza qila lahum aminu kama amana an-nas qalu anu'minu kama amana as-sufaha. Wa idza qila lahum, qila, kaga ita ba damma ba, ita ba kasra ba. Qila, damma ka fara gabatarwa, ita ce yar kaɗan, sannan kasara daga ƙarshe ita ce tafi yawa. To wannan ishmami kenan. Wa ghidha al-ma' wa qudiya al-amru wastawat 'ala al-judi wa qila bu'dan lil qawmi adh-dhalimin. Falamma ra'awhu zulfatan suyi'at wujuhu alladhina kafaru وحيل بينهم وبين ما يشتهون كما فعل بأشياعهم من قبل. وحيل وغيض وقيل وقيل وغيض ثم جيء يشمها لدى قصرها ضم الرجال لتكمل. وقيل بإشمام وحيل كما رسى وسيء وسيئت كان راويه أنبلا وها هو بعد لما أرضي zuwa ƙarshe kamar da Imam Shafi'i. To kaga duk wannan sai da malami, ga ka ga malami, in ba malami ya zaka ka iya wannan? To kuma akwai sa Qur'ani sun maimaitu, in zaka yi wannan kira ya zaka koya ba tare da malami ba? Ka ta kawai zai maka wannan, sai ka rasa ya aka yi ma aka yi. To shi sa kar mu ɗauka Qur'ani kawai wasa ne, kamar yadda mutum zai ɗauki littafin ruwan bagaja kawai ya iya karatu shikenan, ya karatu da rubutu, ba haka Qur'ani yake ba. Dole sai ga ka ga malami, dole sai mutum ya sauke kuma ya ba da lokaci sai mutum ya iya. Wa.
Wa kana ya'muru bi tahsin as-sauti bil qur'ani, annabi ya kasance yana umarni da kyautata sauti a wajen karatun alqur'ani. Fa yaqulu, annabi yake cewa zayyinul qur'ana bi aswatikum fa inna as-sauta al-hasana yazidu al-qur'anu husnan. Yace zayyinul qur'ana bi aswatikum, ku ƙawata qur'ani da sautin ku, a ji daɗin su saboda ka kyautata sauti. Idan ka ƙi yin sauti mai kyau ko halittan ka baka da sauti mai kyau, sai ka gadarwa qur'ani rashin daɗi da ɗanɗano. Amma in kana da sauti mai kyau, sai ka ƙara wa qur'ani kyau ɗin, kuma ka ga sautin yayi daɗi, ana sauraro ana jin daɗi. Yanzu idan aka zo za a yi qiyamul laili, aka samu ga wani gawartaccen mahaddacin alqur'ani amma ba da sauti mai daɗi, sai mutane su gaji. Amma idan aka samu mai sauti, musamman mai tafannun cikin sauti, wanda dama halittansa ne wannan, sai a yi raka'a 10 nawa ma duk baka gaji ba, sai a karanta izu 2 ka ji da nishaɗinka. Zayyinul qur'ana bi aswatikum fa inna sauta hasana, shi sauti kyakkyawa, yazidul qur'ana husnan, yana ƙara ma qur'ani kyau din. Wannan Bukhari ya rawaito shi ta'alikan, wa Abu Dawud wa Darimi wal Hakim wa tamam ar-Razi bi sanadain sahihaini, hadisi ne dai ingantacce. Mala ya ce tanbihun in qalaba al-hadith al-awwal ala ba'd ar-ruwati, hadisin farko ya jirkice ma waɗansu marwaita, farwahu sai suka rawaito shi bilauzin sai zayyinu aswatakum bil qur'ani, a maimakon zayyinu qur'ana bi aswatikum, ku yi wa qur'ani ado da muryoyinku, sai zanto qur'ani shi za a yi masa ado da murya din, sai suka jirkita shi ya zanto zayyinu aswatakum bil qur'ani, ku ƙawata sautin ku da alqur'ani, sai zanto sautin ka zaka yi wa kawa da alqur'ani. To wannan sun yi ikilabin riwayan ne, ba haka riwayan take ba. Kun gane ko? Malai ce huwa khata'un bayyinun riwayatan wa dirayatan, wannan kuskure ne a zahiri ta fuskar riwaya, hatta ta fuskar abin da hadisin zai karantar in an ɗauke shi a jirkicen. Wa man sahahahu fa huwa aghra fil khata'i, to ba wanda ma yafi nutsewa cikin kogin kuskure sama da wanda ya inganta wannan riwayan kuma. An gane ko? Li mukhalafatihi lirriwayati sahihati al-mufassirati fil bab, saboda kasancewar riwayoyi da suka zo a wannan babi na ƙawata alqur'ani da sauti, wato a wanda suke fassara wannan riwayan. Bal huwa misalun salihun lil hadith al maqlub, wannan zaka iya kawo shi a matsayin hadith al maqlub idan kana karantar da mustalahul hadith. Idan kai ta'arifin hadisi maqlubi sai ka kawo shi a matsayin misali. An gane ko? Wa bayyana hadha al ijmal al ahadith, menene? Wa bayan hadha al ijmal fil ahadith ad da'ifa. Wannan magana da ne ta a jumlace a nan, bayanin ta filla filla na cikin silsilatul ahadith ad-da'ifa, jerin hadisi na 5328. Sheikhul Albani kenan, sun daɗe da yin hidima, duk sun rubuta sun ajiye. Idan aka yi sabon littafi sai a baka reference da wanda ya wuce shekara 30 ko 40 baya. Wa yaqulu inna min ahsani an-nas sautan bil Qur'an alladhi idza sami'tumuhu yaqra hasibtumuhu yakhsha Allah. Annabi ya ce yana daga cikin mafiya kyawun sauti wajen Qur'ani mutumin da in kun ji karatunsa za ku kyautata masa zaton lalle yana tsoron Allah. To kaga akwai sautin da zaka yi mutane su fahimci lalle akwai kakala ce, akwai wanda zaka yi za su gane halittanka ne, kuma su ga cewa kila ma ka rawa da sautin ka ba dan kowa dan saboda tasirantuwa da wata aya da ka karanta. Akwai lokacin da zaka ji ka wuce ayar a cikin karatunta, saƙon da ayar ke barwa in kana jin larabci sai ya sa ka tasirantu, sautin ka ya zama wani iri daban. To wannan shine idza hasibtum idza sami'tumuhu hasibtumuhu yakhsha Allah, inda za ku saurare shi za ku kyautata masa tallala jin tsoron Allah. To wannan shi fa kowa kyan sauti, ba wanda kawai a ƙoƙari yake koda ba haka ba dai ya burge ko ya kakale sai ka gane. Idan mutum ya kakale sai ka gane. In kana yawan sauraron Qur'ani to ba za a cika da buguzun ba, da jin karatun wani kace to yau dai kam wannan karatun gaskiya akwai ikhlasi. Daga jin wani karatun ka san cewa kawai kakala kai. To shi sa idan ka zo karatun Qur'ani sai kai bisa ga tsarinka, bisa ga halittanka da Allah maka, kai ijtihadin ka je wajen kowane harafi ka bashi hakkinsa. Shi yasa waɗansu malaman ma suke cewa bid'a ne ka koyi sautin wani malami, kamar ka zaɓi wani ƙati ka koyi sautinsa. Waɗansu sun zafafa akan wannan, musamman Sabakar Abu Zaid suka yi rubuce-rubuce akan wannan, suka ce ka tsaya akan halittarka kawai. In halittarka ta sa ka ci karo ka koyi Sautin ka ya haɗu da nashi a wani waje, ko yanayin karatun ka ya haɗu da nashi a wani waje, wannan shikenan dace ne kawai akai. Wa kana ya'muru bit-taghanni bil qur'ani, annabi yana umarnin a rera alqur'ani. Abinda ake nufi rerawa, kar kai masa karatun jarida, ka rera shi rerawa ta yadda da an ji sautin a dai karatun wannan ya sha bamban da wani karatu. Yace ta'allamu kitaballahi wa ta'ahaduhu, ku koyi littafin Allah kuma ku kulla alaka da shi lokaci bayan lokaci. Shine at-ta'ahud, yawan karanta shi lokaci bayan lokaci. Alal aqalli a kullun ya zanto kana da awa ko rabin awa na Qur'ani, ko da baka tsaya ka buɗa ka karanta ba to zaka ji kaset, ba alheri ba zaka jawo wa kanka in ka zanto haka. Waqtanuhu, ba ƙaramin alheri ne zaka jawo wa kanka ba in ka jawo haka, in ka zanto haka. Waqtanuhu, wato kuma ku yi riko da shi alqur'ani din, wata ghannau bihi, ku rera shi lokacin da kuke karatu. Wannan waɗansu masu tangimi suna kafa hujja da wannan, amma a'a, dan saboda taganni din sa na takalluf ne, shi ko taganni na ibada ake so kai. Fa huwa, annabi ce, fa wallazi nafsi bi yadihi lahu ashaddu tafallutan min al-makhad fi al-uqali. Qur'ani shi fi saurin kubucewa sama da raƙumi daga jikin akala. Wato in ka haddace wani abu baka yawan bibitar sa, dandanan sai ka ji ya baka wahala wani lokaci, ko ka ji ka neme shi ka rasa. Shi yasa idan kana da haddan Qur'ani kullum sai kana mata kiwo, sai ka mata da baibaye da tarniki dan ka ta kubuce maka. In ba ka wata rana sai ka neme ta ka rasa. Yadda kuma zaka yi shine ka lizinci karatu din, ko a cikin sallah ko wajen sallah. Musamman karatu a cikin sallah kuma a tsakiyar dare na sa Qur'ani din ya zauna sosai, kuma kaga zuciya tana wanke, haddanka zaka gaskata haddanka idan cikin dare ne sama da rana. Da rana akwai hayaniya, dan haka Allah ya ce inna nashi'atal layli hiya ashaddu wata'an wa aqwamu qila. Karatun ya fi zama daram a bakinka in cikin dare ne, kai kada a ɗakin ka, kai kada a shagon ka, kai kada a inda kake, ka tashi ka rakawo'i ko da guda 5 ko da guda 6 ko 8 ko 11 da karatu mai kyau, izu 2 ko izu 3. Wannan ba ƙaramin alheri ba ne ba mutum zai samu, kuma wannan zai tabbatar maka da tilawarka kullun ya zanto tana nan. Kuma in ka tashi yin tilawan Qur'ani tun farko kar kai gaggawa, ka yi ta mai kwari wadda ko da ka samu matsalar rayuwa ba za ta zube ba. Shi yasa tsarin karatu na allo na haddace Qur'ani ɗin nan, a nan ake samun tilawa mai kwari sama da yanzu hanyoyin da muke bi a zamanance, na saboda ba mu da lokaci, kowa sai dai ɗauki Qur'ani kai tsaye ya haddace da shi. Amma rubutawa a allo, abin da kake tunowa duk ƙarshen sutura ka san ina, idan ka tashi haddacewa allon kake haddacewa gaba ɗaya, inda kai ailikafa kuma baya, inda kai haƙarami, inda kai mai duk ka haddace shi. Ƙarshen kalmar da ke suturan farko ka santa, ka san kuma sutura ta biyu da ina ta tashi. Amfanin sa wannan kuma shi yasa malaman suke matsawa a tsarin karatun allo, kaga mutum ya samu tilawa mai kyau. Lokacin da muke harda sai mutum ya zo a rubuta, ya rubuta rubu'i da kansa. Bayan ka haddace, idan ka ba malami ka ce zan yi hadda dan ka wanke gobe ka dora, idan ka yi faɗuwa biyu baka da harda. Faɗuwa biyu a cikin rubu'i baka da harda, ba za a taɓa barin mu wanke allo ba. Wani idan ka yi faɗuwa ɗaya ma wani malamin sai ya zafafa maka, dan me zaka faɗi? To kaga wannan akwai gulumi dai a ciki, amma dai dan abin nan da yawa a tabbatar da hadda. Akwai lokacin da zaka zo ka hadda babu gyara, sai malami kuma ya baka tarbi ce kar ka wanke sai ka sake wa mai karatun nan so cikin tarbi. Abinda ka haddace fa ka maimaita shi so cikin tarbi, kaga ai ya zauna kenan. To idan ka haddace Qur'ani a irin wannan tsarin sai ai ta bugawa ko ina sai ka ji ayoyi suna zo maka da sauransu. Amma idan kai biri-biri shikenan wata matsalar rayuwa ta zo tabbata kai sai ka gigice, da ka gigice duk saƙon da kwakwalwarta ka ta haddace shikenan kuma ya zo ya zube kenan. Sai ga mutum ba shi ba hafizi ba, shi kuma ba gama garin mutane ba, rabi da rabi kawai. Duk rubu'in da zai karanta sai ya yi kuskure, ai wallahi wannan ba hafizi ba ne. In dai duk rubu'i sai ka faɗi, kar ma ka ce hafizi ne, ka dai laushi a Qur'ani kawai. Aikin har da ka rara ko izu ɗaya aji ya tafi ba tangarɗa, to har da ta yi har da kenan. Izu biyu aji ba tangarɗa, kuma a ko ina cikin Qur'anin a samu haka ne, ba irin wajen bakara bakara ba araha. A sa akwai wuraren da suke araha ne suna da saukin harda, akwai kuma wuraren da suke akwai tangarɗa a ciki. Ka ɗauko irin daga suratu Fatir ka shigo cikin su Yasin su Wasafati inda suke da waɗansu 'yan gajerun ayoyi kucul kucul ɗin nan rikici yake. To idan ka gamu da hafizai wanda duk sun san wannan rikicin za su yi maka jarabawa, ka gama yawo ai. Shi Yasa ko musaffa ake irin takarda wannan, idan aka zo nan wajen da wani ya lissafo ya ga kafin a zo kai na daidai wuri kaza ne, sai ɗauki buta ya tafi kamun ruwa. Duk dabara ne, kafin a dawo an wuce wajen, wai barazana, wai ya je jaddada alwala. Ba wani jaddada alwala, kaucewa yi, ya san me a wajen. Amma wajen suratul Baqara da Ali Imran ba za a gane mai kwarin har da ba ne. Suratul Baqara da Ali Imran ai laushi ne nan, arha ne. Sai an shiga cikin wurare su suratul Shu'ara, su suratul A'raf, su wace ce wace ce, inda rikici yake da yawa. To a nan gurin ne za a gane eh to wani hafizi ne. Lokacin da muna jami'a, duk ƙarshen shekara idan an zo kai duk ƙarshen tam, sai an yi wa wanda suke hafizai, sai an maka jaraba ta haddan Qur'ani, a samu tana nan ko ba ta nan. Yadda ake ba da maki a komai, haka za a yi haddan Qur'ani. To dattijan malamai ne, wani ya shekara 40 yana karantar da Qur'ani. Waɗansu tsofaffin malaman azhar sun karantar har sun gaji. Qur'anin komai a haddace ke akan su, Shatibiya din, durra ne, komai littafin tajwidi, komai a haddace. Duk waƙoƙin da aka yi ilmul qira'at sun haddace shi da ka. Bayan Qur'ani da ka zo ka zo na tambaya uku zai gane in kai hafizi ne ko ba hafizi ne, ba wai sai ya kawo maka ko ina ba. Wata rana zo na zauna ya ce falan ma ja'ahumul haqqu, kawai yayi shiru. Dan Allah in banda jafa'i mutum ya ce maka falan ma ja'ahumul haqqu, kawai yayi shiru. Cikin agajin Allah da taimakon Allah sai na kamo ta suratu Yunus, falan ma ja'ahumul haqqu min indina qalu inna hadha la sihrun mubin, qala Musa ataquluna al-haqqi lamma ja'akum. Na tafi har aya 7 ko 8, sai kuma na kare, sai kuma falan ma ja'ahumul haqqu. Kaga ta cikin suratul Qasas kenan. Falamma ja'ahumul haqqu min indina qalu laula utiya misla ma utiya Musa aw lam yakfuru bima utiya Musa min qablu qalu sihrani tazahara ko sahirani tazahara wa qalu inna bikullin kafirun. Daga wannan sai ce kuma falamma ja'ahum bil haqqi, kaga duk suna dangantaka da juna. Falamma ja'ahum bil haqqi min indina qalu qutlu abna alladhina amanu ma'ahu wastahyu nisa'ahum wa ma kaydul kafirina illa fi dalal wa qala fir'aunu zaruni aqtal Musa. Sai ce tashi ka tafi. In dai kai waɗannan duk kai haka zai ce tashi ka tafi, in ba hafizi babu wanda zai wannan. Haka suke, suna da waɗansu wurare da suke kamawa, sun san cewa in dai ba hafizi ba ne ba lalle za a samu tangarda, za ka yi inda inda. Ba na manta musabakan Qur'ani ta farko da muka yi a Sokoto, wani bai rabe dan Ilorin, duk sai ya bi farkon kowace sura ta Qur'ani ya haddace izu 10, ya haddace aya goma goma. Kawai zo shiga ajin masu haddan Qur'ani, zamanin su kawai za a ce sura kaza, yawa mutane for one night, yayi dan ayoyi guda 10 sa a ce kuma sura kaza, sai kai ba dama ne fa, sai kawai aka riƙa kawo masa tsakiya. To ta hankali ya sau ɗaya aka kawo masa inda ya iya. Wa yaqulu laysa minna man lam yataganna bil Qur'an, annabi na cewa baya cikin mu wanda baya jeranta Qur'ani ko raira alqur'ani. Ana so ka raira shi alqur'ani mai girma. Wa yaqulu ma azna Allahu li shay'in ma azna Allahu li shay'in ma azna, wa fi riwayatin ka azanihi li nabiyyin husn sauti bil Qur'ani, wa fi lafazin husn tarannumi yataganna bil Qur'ani yajharu bihi. Mu tsaya kan wannan hadisin dan na ga lokaci ya riga yayi ko idan mun tashi, saboda ko wani nan wata hashiya da malam yayi mai tsawo kan hadisin baya na laysa minna man lam yataganna bil Qur'an, akwai dan rikici dangane da inganci ko rashin inganci, waɗansu sun yi Albani raddi, Albani ya musu raddi na ilimi sosai, wanda ya kamata sati mai zuwa sai mu tashi a kansa. Abinda muka faɗa na daidai Allah shi ba mu lada, wanda muka yi kuskure kuma Allah ya shafe mana. Wassalamu alaikum warahmatullah.
الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله.
أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
Mai tambayan farko yake cewa da Allah kowa ina ne Ibn Kasir yayi maganan karantarwa ɗin nan da cewa a iya karɓar lada ƙarƙashin wata aya ne? A cikin suratul Baqara ne, inda wato Allah yake cewa wa aminu bima anzaltu musaddiqan wa kuma la takuna awwala kafirin bihi wa la tashtaru bi ayati samanan qalilan. Ƙarƙashin wala tashtaru bi ayati samanan qalilan, ƙarƙashin tafsirin wannan ayan ne za ka samu wannan bayani. Shi kuma Imam Nawawi cikin littafin At-Tibyan fi Adabi Hamalatul Qur'an.
Mai yafi kaɗan.
To wannan na cewa kana nufin tangimi ba kyau kenan? Na riga na gama bayani, me kake son sake mai ta? Mun ce tangimi kan irin wannan tsarin da ake biɗa ne. Kai karatu a ɗabi'arka da Allah ya halicce ka. Maganar ismami da rauni da malam yayi magana akai, ko a wace kira'a haka ake yi? Kowace kira'a akwai ismami akwai rauni, abu ne da dukkan qur'awa suka yi tarayya akai. To sai dai akwai sharuɗan da ake kiyayewa domin rauni din, haka kuma akwai sharuɗan da ake kiyayewa domin ishimami din. Wannan kuma yanzu ba za ka iya tafsilin sa ba sai in mutum ya samu malami da ya karanta fannin tajwidi da kyau ko qira'at. Kuma kullum a tajwidi fa abin da yafi muhimmanci shine tatbiq. Ba kawai malamin da zai karantar da kai a hakamun nun sakina wa tanwin, mim sakina wa tanwin, wannan kowane malami ya iya larabci zai iya fassara maka, amma inda rigima take karanta ma Fatiha daidai. Tatbiki shine fi komai wahala a ilimin tajwidi, kuma shine aka farasawa. Sai ka sauke ilimin littattafan tajwidi 10 kuma baka iya karatun Qur'ani ba. Wannan cewa mutum na sallah kuma suturar da ke gabansa bata kai tsawon da aka ce ba, sai mace ta gita masa ta gabansa, in sallarsa ta yi, matuƙar dai akwai sutura don ta wuce ta gabansa babu komai, ko da bata kai tsawon da ake so ba saboda rashin abin da zai kai tsawon da ake buƙata din. A wurin daidaita sahu, dugadugai kaɗai ake daidaitawa. Daidaita sahu ana daidaita dugadugai kuma da kafaɗu da juna, sai dai wajen kafaɗa ba za ka ce dole kafaɗar wani ta daidaita wani ba tun da wani ya fi wani tsawo. Abin da ake buƙata kafafunku su haɗe da juna ta yadda kowa a cikin sahu zai miƙar da kafarsa ta kalli alƙibla. In ka miƙe na kusa da kai ya miƙe, sai ga kafafunku sun haɗe da juna, diddige ya haɗu, ƙwaurinku ya haɗu, Kuma wajen kugun ku duk kun haɗe da juna, ta yadda Iblis ba zai iya zuwa ya ratsa ta tsakiyar ku ba. Wannan shine hikimar haka, dan Annabi ya ce ku haɗe, in ba ku haɗe ba ina ganin Iblis na bi ta tsakiyar ku tamfar ɗan tinkiya sabon haihuwa, sai ya jefa maka wasu wasu, ya cire ka daga cikin tunanin sallah ka shiga wani abu daban, ka manta ko raka'a nawa ake, wacce ake ciki, da sauran wasu wasi haka mai yawa. To amma haɗa sahu sai zanto wato kun hana shi ɗan ratsa ta cikin ku, ballatana ya kawo maka tangarɗa na munanan tunanai a cikin sallah. Haɗa sahu kuma wajibi ne, tunda Annabi ya ce mini iqamatu salati, yana cikin tsayar da sallah din wato a haɗe sahu din.
Kamar saboda mutane suke macewa kamar na gaba sai dai wani haƙura kuma.
Idan sahu an yawa ta yadda za a matsu da yawa, sai wani ya koma sahun baya ya fita.
Sun fito.
Eh?
A kasan yawanci bayan ma dakaru ne.
To sai ya fita waje kenan. Idan mutum zai karanta fiye da sura guda ɗaya cikin raka'a, wannan yana nufin kowace sura sai ya mata bismillah? Ai wannan mun faɗa tun a darussan baya. Kowace sura sai ka mata bismillah, sai dai hukuncin basmala a cikin sallah ana yin ta ne a sirrance, ba a yin ta a bayyane. Haka sunnar Annabi ta nuna. Dukkan sura ta Qur'ani kuma tana da basmala in banda suratul Tauba. Da haka idan kana karatun Alqur'ani ka zo ta kan farkon sura, dole ka yi bismillah, ko cikin sallah ko wajen sallah. Sai dai in kana cikin sallah ne, to Annabi yana yin basmala ne a sirrance, ko da sallan nan ta karatun bayyane ce. Da ka zo ƙarshen sura sai ka ɗan yi shiru ka yi basmala a bayyane in zaka shiga sura ta gaba. A sirrance, sannan kuma ka ci gaba da karatunka na sura ta gaba. Wannan shine abin da ya dace da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. To na dan ce akwai hadiri, ana dan yayyafi ko sai mu dakata a haka kenan. Wassalamu alaikum warahmatullah.
بسم الله الرحمن الرحيم.
قاف والقرآن المجيد. بل عجبوا أن جاءهم